Maza da mata muna kira ku zanzo, ina maza da mata ga Anti Bebi ta zo. A rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Bebi ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke mana shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'ibu 'yan awaki Anti Baby, tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a. Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To, yan uwana mata, ya muka same ku? Ya aka ji da hidimar iyali da hidimar yara da kowa da kowa? Ya aka ji da sanyi nan? Da fatan kun ɗauki dai nasihohinmu da faɗakarwarmu da tunasantarwarmu da muka yi muku makon da ya gabata akan sanyi da za a kula da kai lokacin sanyi. Da fatan ana nan ana kula kuma ana daurewa, sai an daure an cije, domin sanyin gaskiya ba abin da za a ce sai alhamdulillah. Sai dai mu ce Allah ya ba mu wucewa lafiya. Ko kuma iyayen gidanmu maza, da fatan an ɗauki nasihohin da aka yi game da kula da iyali lokacin sanyi da abin da ya kamata a ringa tanadar wa iyali lokacin sanyi. Da fatan ana nan ana yi, Allah ya ƙara buɗa muku, ya yassare muku, ya ba ku yadda za ku ci gaba da kula da hidimar iyalanku. Duk me yi, Allah ya ƙara buɗo masa, ya ƙara yalwata masa samunsa da arzikinsa. Allah kuma kai ya gaji da shi duk mai kyautata wa iyali. Sannan kuma wanda baya yi ma, Allah ya ganar da shi, ya ba shi ikon yi. Allahumma amin. Da fatan dai ana nan ana ci gaba da haƙuri, ba ma denawa kuma ba za mu daina ba insha Allah. Tajdidi akan haƙuri, a yi haƙuri, a ringa kai zuciya nesa daga maza har matan. Idan aka ci gaba da haƙuri da kai zuciya nesa, ta haka za a samu dacewa, a samu kaiwa ga gaci akan abin da aka sa a gaba. Ana haƙuri, ana ganin mutum ba zai daina hannunsa ba, ko shi ba zai daina ba, ko kuma ita ba za ta daina ba. To idan mijin ko matar suka yi haƙuri, suka jure, suka ci gaba da yi musu addu'a, da yi musu nasiha, da ɗaukan duk wani abu da za a yi na matsalar bambami da fushi da ɓatawa, to wala mutum ko ƙarfe ne shi zai gaji, zai daina, wata ran zai zama labari insha Allah. Allah ka ba mu ikon biyayya a gidajen aurenmu, ka ba mu ikon bin mazajenmu, su kuma mazan Allah ya ba su iko da damar kula da mu da sauke mana haƙƙunanmu da ke kansu da kuma yi mana adalci a tsakaninmu, ko kuma in ce a tsakanin abokan zamanmu. Masha Allah. Mu gudu tare mu tsira tare. Aka ce ka yi ibada akan sharaɗai guda biyu, yinta da ikhlasi, yinta da ilimi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka nemi yarda Allah guda biyu, yarda Allah da yarda iyaye. Na uku, ka roƙi abubuwa guda biyu, samun rahamar Allah da tsira daga azabar Allah. Na biyar, ka kara abubuwa guda biyu, su ne addininka da mutuncinka. Sannan kuma aka ce ka yaƙi abubuwa guda biyu, shine jahilci da talauci. Ma'ana da aka ce ka yaƙi su, ka zauna ka ce kana daga zaune wai zaka sami ilimi, ko kuma ka ce zaka koya ka dan samu ilimi, ka ce ka iya, sai tunƙaho da fangama, kuma nan kai baka da komai, baka san komai ba. Ko kuma talauci, ka zauna ka kiwa iyalanka kula da su da kula da abin da in an magana ka ce samu nake ne, me zan yi? Ai Allah ya ce tashi in taimake ka. Idan ana fita ana diyan da za a je a buga buga dai, koya ne dai za a samu a zo a biya iyali buƙata. Ubangiji Allah ya kara muku juriyar fita a nemo din, kuma Ubangiji ya ba da hanyoyi ya ƙara buɗawa baki ɗaya. Aka ce ka ci moriyar abubuwa guda biyu, lokaci da lafiya. Ka yawaita tunanin abubuwa guda biyu, kwanciyar kabari da tashin alkiyama. Ka tabbata akan abubuwa guda biyu, faɗar gaskiya da riƙon amana. Ka rage abubuwa guda biyu, yawan cin abinci da yawan bacci. Ka yarda da abubuwa guda biyu, kaddara mai kyau da kaddara mara kyau. Aka ce ka fifita soyayya guda biyu, san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ka siffanta da ɗabi'u guda biyu, ganin girman na sama da tausayawa na ƙasa. Ka nemi tsarin abubuwa guda biyu, shedanin cikin aljanu da shedanin cikin mutane. Ka sadaukar da rayuwarka akan abubuwa guda biyu. Aka ce neman ilimi, yin aiki da ilimi. Sai kuma ka shige gaba wajen abubuwa guda biyu, aikin alkhairi da kira ga alkhairi. Da fatan za ku ji kuma za ku yi amfani da wayannan abubuwa da aka faɗa. Idan mutum ya samu wannan, to gaskiya zuciyarsa ta tsarkaka, kuma ba abin da zai ce sai alhamdulillah, hali ya riga ya gama inganta. Wannan bayani kukan kurshiya ne. Mutum zai tsaya ya duba, ko kuma za mace za ta tsaya, idan mace ce ko namiji, ya duba ya ga ko me nake, me ban ne, me ban inganta shi ba, ko kuma ba na yi din, sai ka tsaya ka gyara. Abin da yasa muke kawo magana akan gyaran zukata da kyan halayya, saboda idan zuciyar ta gyara, akwai hadisi Akwai hadisin Annabi da ake cewa idan zuciya ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci, dukkan jiki ta ya ɓaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Idan kuma ta ɓaci. Mm.
Tsarkin zuciya shi zai kawo duk waɗannan abubuwan: ƙarin imani, ɗaukan ƙadara, neman ilimi, ka ɗauka kai ba komai ba ne, kuma ka ɗauka zaka fita ka nema ka samu. Yauwa, juriya da haƙuri da dangana. Allah ka ba mu dacewa.
Mm.
Kundin ma'aurata. Aure wata jami'a ce kamar yadda muka sani a baya, mai rassa daban-daban, kowane reshe da abin da yake koyarwa ga mutanen daga mutumin da zaka auro. Ka roki Allah subhanahu wata'ala kawai ya baka ikon mallakar ta gaba ɗaya, amma ba wayanka ko iya zaɓin ka ba. Na ga wani dattijo da ya auro wata matashiya, kullum wani fegi na bala'i ake buɗewa a cikin gidansa, har sai da zaman gidan ya gagare shi. Banda baƙaƙen maganganu da muguwar fata gami da raina masa hankali da arziki a gaban sauran 'ya'yansa, ba abin da take yi. Da alama dai kin ga ba sansa take ba, ko auren dole aka yi mata.
Mm. Ƙwarai.
Abin da ban sani ba, muguwar ƙauna ce ta makure shi ko tsabagen haƙuri ne, Allah ne masani. Ba abin da yake yi sai dai ya fito ƙofar gida ya kama ƙofar ya yi jungun kamar wanda aka yi masa mutuwa. Na ga wanda suna cikin zaman zaman su da iyalansu, allurar ƙara aure ta soke su, suka tashi suka yiwo amaran, wallahi sai da suka sayar da kadarorinsu ciki har da gidajen suka kama haya. Ka ji wata kaddara da wata masifar haya da kuɗin, duk dai a dalilin matansu.
Wata ƙaddara fa.
Akwai wacce ta sa aka kori mijin a wajen aiki kuma ba ta da niyyar rabuwa da shi, wani ai masifa ce. Wata kuwa raba shi da 'yan uwansa ta yi gaba ɗaya domin yana da ɗan abin hannunsa, kamar yadda wasu mazan su ma da yawa suna raba mace da iyayenta, kamar da muka faɗa kwanaki, ya kulle ta yana ta zuwa gida, uba bata ta haihuwa aka yaya ɗan, kin ga bata taɓa ganin sa ba.
Ta gaske. Mm. Mm. Duk bata sani ba ba.
Yawwa, kuma maza da yawa za su kori, za su haɗa su auri mace da alƙawarin karatu ko aiki, in an je a makure ta a hana ta, kuma ba a bata za ta wadata.
Mm.
Kin ga wani abubuwan su ma suna kawo masifa da mutuwa aure ko su haifarwa da mace abu, kamar yadda su ma mazan gashi ana iya yi musu hakan.
Sosai.
Yawwa. Sannan dan yana da abin hannunsa ta danka masa nata ya riƙe su hannu biyu, kullum sai ya yi musu goma na arziki. A ƙarshe ta kwaso ƴan uwanta da danginta, ita idan ta kori iyalin ake nufi, eh, in ta kori ƴan uwansa ko matarsa suka tare a gidansa, ba wani ɗan uwansa da ya isa ya tafi gidanta.
Kin ji rashin adalci. Mm.
Ta yanke duk wata alaka a tsakaninsu. Kin ga wannan ai me za a yi da ita?
Wa'iyazu billahi.
Allah wadare.
Amin.
Wata kuwa bata shiga gidan ba sai da ta saka shi ya rabu da uwar 'ya'yansa, ta raba shi da abokansa, a ƙarshe ta ɗauke shi daga gaban uwayensa ta yi kudu da shi, sai da ta so zai yi, wai kuma shi ne mai gidan. Abin takaici, a duk waɗannan jarabowi da nake gaya maka ba kawai ya kai mazajen ba, wallahi kaddara ce kawai, don sun fi matan nasu komai da ka sani, amma sai yadda matan suka yi da su, kamar yadda su ma mazan da yawa suna da, kamar yadda su ma matan suna samun irin wannan jarrabobin daga gurin mazajen. Ka ga namiji ya auro mace ya gidan wani ko kuma wata mai hali, kuma sannan wata ilma ta fi shi rufin asiri ko kuma ta fi shiga ta aure da ba a cewa kafuwa na wani ya fi ka, aka kalla aka bashi ko dan wani iliminsa ko nutsuwarsa, amma sai ya zo ya ta gara na yarinyar nan yana wulaƙanta ta, yana gallaza mata.
Yana gallaza mata ba.
To wannan dai ita ce. Wata kuwa tausayi ne ba ta da shi, zai yi wahala kaga ta adana wani abun da mai gidan zai shigo da shi, ba kwashewa take ta kai wani wuri ba, amma san bata damu ba ne ta yi tattali da adani. Eh, irin almubazzara ɗin nan ce.
Almubazzara kenan. Mm.
To irin wannan shi ma ana samuwa, kuma ana samu ga namiji, shi kuma rashin tausayin sa yana karewa a larurar ciwo, ko bata ci ba ko ta ci ba ruwansa abinci da sauransu.
Mm.
Akwai ballagaza tana da mijinta na aure wanda ya aure ta tana budurwa, amma yanta huɗu kowa da ubansa daban. Abin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
da zai baka mamaki, mijin nata yana sane da duk abin da take yi, amma bai rabu da ita ba a lokacin da ake cikin wannan halin. Kin ga ana samun wannan sosai, amma kuma da wuya a samu namijin da zai iya jura wannan din.
Mm.
Amma akwai mata da yawa da ake ji suna cewa mazaje sun shigo ko sun kama mazajensu da wata mata, ko in sun tafi unguwa sun kawo ta gida ita ma, ko suna kwance da sauransu, abin da bai kamata ba.
Mm.
Wannan dole idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sahu.
Gaskiya.
Duka abubuwa ne suke taruwa, kowa da nasa, sai dai a ce wa'annan sun fi yin kaza, wa'annan sun fi yin kaza.
Mm. Mm.
Don haka da Allah da Annabi, ma'aurata mu haɗu mu taru mu gyara mu wannan, mu haɗu mu taru mu gyara halayenmu, yauwa, a gudu tare a tsira tare, a kuma kula da kai tare, kuma a ringa yin ƙoƙari ana saukewa juna haƙƙunansu, ana kuma kula da su.
A gudu tare a tsira tare ba. Gaskiya. Mm.
To Allah ya ganar da mu baki ɗaya, Allah kuma ya shirye mu baki ɗaya.
Amin. Amin.
To yau maru'in na ma ja badiya mun taɓa yin shigansa, amma ina ganin lokaci da za mu kuma maimaita makamancinsa saboda ƙorafe-ƙorafe ke kanki ga nauce ba jiyo ba, kin ka karanta saƙunan mu da suke shigowa da yawa akan maza.
Mm. Haka ne.
Sai na tsaya ne wani tunani na hanga na ga to me yake haifar da hakan. Mata masu mana ƙorafin mazajen su suna ƙaurace musu, ba sa biya musu buƙatar su, suna ƙaurace musu, ko kuma mace ta ringa cewa miji yayi wata 6, yayi shekara, yayi wata 2 bai kusance ta ba, kuma da ransa da lafiyarsa. To irin wannan yanzu sai nake gane kuma wannan dalilin da yake kawo hakan. A kwanaki da muka yi program muna ta magana mun yi akan wannan cewar maza ba sa saukewa mata haƙunan su, ba sa kula da su.
Mm.
Ruwan namiji shi sai dai ya biya buƙatarsa, ita da ta mutu ta rai duk ɗaya. Mace ta fige ta lalace, ko kuma macen ta nuna tana buƙatar namiji ya ce yana jin bacci ko ya gaji da sauransu. To wallahi yanzu na gano bakin zaren. Wani lokacin mazan ma bayan da za su yi ne.
Mm.
Ciwukan nan ne na zamani suka cinye su, ba su da ƙarfi, ba su da yanda za su yi, abubuwan ya musu yawa.
Suka daƙaiƙaye mutum. Mm.
Sai ka ga namijin baya sha'awar mace, baya kula da ita, ba ta gabansa, ba dan baya son ta ba, sai dan kawai yana da wannan larurar.
Ba shi da yanda zai yi ba.
Saboda yanzu a wasiƙar mu ta wannan satin, test na maza, dan ba mu karanta su ba mu, amma mun dan tsakur kaɗan daga ciki, wasu cewa al'aurarsu tana kankancewa kuma ba su da ƙarfi, suna da saurin inzali, suna zuwa mace matarsa sau ɗaya, wani ma minti 1 minti 2 shikenan ba wani abu sun yi sun gama. Irin wa'annan matan ba sa samun yadda suke so, don muna samun wannan korafin daga mata.
Gaskiya ne.
Shikenan bayan da za su yi sun yi sun gama, dan Allah a rufa musu asiri, ya za a yi a taimaka musu da magani, ya za su yi, sun rasa yadda za su sa kansu.
Mm.
Wani ya ce matarsa ta fara raina shi, wani ya ce aurensa sauran wata 1 wata 2, da duka irin makamantun wa'annan matsalolin. Wanda wallahi abun tun ina jin haushin maza ina ganin kula ne, to yanzu na kuma bincike da sakonnin mazan da jin ta bakin maza sai nake gane su ma larurar kansu ce ta musu yawa.
Gaskiya ne.
Wannan dai sanyin da ake faɗa, kamar yadda mu mata in ya ci mu ya cinye, zai busar da mu ya karar da mu. Miji ya zo gunka ya kusance ka ya ringa jin zafi, an sa masa barkono haka ke ma ki ji ba wani armashi, ba daɗi, ba ni'ima, ba komai. To haka su ma mazan yanzu irin wa'annan larura ce in ta same su take kankantar musu da gaba, kuma ta sa su ba sha'awar kuma da saurin inzalin, duk dai abin ya zama ba wani abu. Ke kuma kina ganin wannan hankalinki zai tashi, wata ta ringa tunanin ma wata yake zuwa yake nema a waje.
Mm.
Idan da kishi a ringa ganin ya tare a gurin kishiyarta, ko ba haka ba ne?
Gaskiya. Haka ne.
To kuma akwai masu matsalar miji da matan tare suke, sai ta ce ya gaya mata yana da larura, amma an yi an ya sha magani, ko kuma wanda ya gane yana da larurar ma shine wayaye.
Mm.
Wani wallahi duk ya ga wannan din, amma sai ya ce bai yadda ba, ba shi da lafiya ba, larurar bace.
Ba larurar ba ce. Mm.
Wata matar, akwai matan da suke zuwa guri na, ke kin gani ni na gani kuma mun sani, da kuɗin su za su je neman maganin.
Mm.
Ana ce su ƙoƙari su ce an bashi ba zai sha ba. Mu da za mu yadda ma zai da zai yadda zai sha wannan da na karɓa na kwana 20 din, sai mu je mu sha kwana 10 tare, idan ya ƙare sai mu dawo.
Sai mu sha tare ba?
Wata sai ta karɓa ta tafi, sai ta yi waya ta ce wallahi ya ce ba zan sha ba, ya kike gani idan na sha ni kaɗai zan warke? Ya ce ba zai sha ba, ya ce shi lafiyarsa ƙalau.
Gaskiya.
Ya bambane mu da bambamin faɗa. Kin kun ga wannan rashin dacewa ne, wanda idan ka san kana da wannan larura a jikinka, kamata yi ka je gurin masu magani ka bincika, ko ka tuntuɓe mu, ko ka tuntuɓi wasu da ka san ka yarda da maganin su, ko ka je asibiti, za su yi maka cikakken bayanin me ya haifar maka da wannan.
Mm.
Ƙarshe za a ce maka infection, ko kuma a ce maka ciwon sanyi nan, duk dai za a gaya maka ce shi ne.
Mm.
Idan asibiti ka je za a gaya maka hanyoyin da za ka bi ka nemi lafiyarka.
Gaskiya.
Idan kuma irin guraren mu ka zo, za a zo za a gaya maka. Ko kuma za a gaya maka lallai maganin nan.
Gaskiya ne.
Ni yanzu namijin ya zo yana da wannan larurar, ca nake sha maganin shi da mata, wani ca yake garau take, in ce kai dai ku sha tare, saboda wata ƙilla ta ya kwanciya ɓauna naka ne ya tashi.
Mm. Tunda ana mu'amala tare. Mm.
Kamar yadda na sha faɗar cewa wannan ciwo ya fi tasirantuwa a jikin 'ya'ya mata, saboda matan takarsu ga inda take a buɗe take, tana saurin zuƙar ciwo, tana saurin bacteria ɗin ciwon ƙwayar cutar tana saurin harbar su saboda yanayin halittar jikinsu.
Mm. Gaskiya.
Sai mace ta zo wani lokacin sai ta samu kuma wata a jikin mijin ne ta je ta ɗauka, shi ya ɗauka nasa bai tashi ba, bai tasiranci ba.
Mm.
Mace ba ta da kuma ƙarfin jini, mace mai rauni ce, inda da take da mai rauni haka yawanci zaka ga jinin su ma ba wani mai wannan ba ne, sai kaga suna saurin kamuwa da wannan ciwon.
Mm. Mm.
Kuma sannan akwai yanayin al'ada da za a yi aje a yi period, a al'ada, a mace ta yi al'adar ta da take yi wata wata, game da tsugunawa ka je nan ka yi da su tsarki da su mai irin wa'ina ma idan ba mai kula da kai bace, ita ma kuga za ta yi saurin ɗaukan wannan ciwon, ko ba haka ba ne?
Mm. Gaskiya.
To wata kuma a gurin mijin za ta ɗauka, mijin shi ya je ya ɗauko miki a wani guri da baki zata ba.
Gaskiya.
In an ce wani guri ana nufin abin da yasa Nake wannan bayanin kan mace mijinta yana da shi ta ce yawon banza yake, a'a ba yawon banza ba ne. Yanzu abin ya zama abu zamani ya zo, duk inda ka je ka tsuguna in dai gudun da dan abin sai ka ga nan da nan ya shiga jikinka.
Gaskiya ne.
Bayan miji zai iya zuwa asibiti ya ɗauka, kasuwa, ma'aikata, wurin aiki, gurin mutuwa, dama an faɗa da ma'aikatan kasuwa.
Kasuwa.
A cikin gidanku, gidan aurenku, daga kai sai matarka ba kowa a gidan, za a iya miki sallama a kawo miki ciwon nan.
Gaskiya.
Miji ya ɗauka ko ki ɗauka. To amma abin da yake damuna, mazajin sun kasa ganewa.
Gaskiya.
Tausayin abin da yake bani, da yawa sun ki yadda su san ma cewar su suna da ciwon, ba dai su nemo wa kansu magani. Idan har ka san kana da wannan ciwon, abin da ya kamata ka fara yi shine ka nemi maganin sanyi ka sha. Maganin sanyi suna ya tara, akwai mai kyau akai gashi nan, ka je ka tantance in ma asibitin zaka wanda ranka yake so ya kwanta maka, je ka nema ka sha.
Ka yi amfani da shi ba.
Ka yi amfani da shi. Idan za ka sha kai da matarka, idan ka sha ka gama sai kuma ka zo ka nemi a lokacin za ka yi haɗa ka karɓa duka na ƙarin ƙarfi da ƙarin girman da saurin inzalin. Idan kuma ka ga ba halin ka ma bai kai za ka iya yin wannan ba, ka yi na sanyin ka gama ka ɗora wannan shi. To duk idan kai Allah zai iya kawo maka waraka, kuma ka bi dokokin da aka saka maka da kai da iyalinka.
Gaskiya.
Idan duk ka bi wannan dokokin, to su matan masu cewa mazajensu sun ki yadda su sha maganin, ya za su yi?
To.
Kin gani? To fa zan ce ku sha maganin ku bayan da za ku yi, saboda ba kya bacci, kaikayi kike kwana kine, ba kya bacci, wani irin ruwan mugunya yana fita daga gabanki, ko baya wari, wani ruwan da yake shatata lokaci lokaci, ko kin jin shi yana zuba kaɗan kaɗan ya bata miki wando, shi ma wannan ciwon sanyi ne.
To. To amma masifa ko ta sha ta ji sauƙi, kin ga abin ai ba zai tafi ba.
To ai shine bayanin da nake yi. Idan kika sha hakan ba ta da za ta yi, no way out. Idan ta sha ta yi mijin yaki, wani ma balbale ta da faɗa zai ce ta sa masa sharri, shi ba shi da ciwo.
Mm.
Ya kasa fahimtar kawai saboda ita tana da shi ake son su sha tare.
Mm.
Idan ta sha ta samu sauƙi a least shekara ɗaya, wata 6, ya danganta da ƙarfin maganin da irin yadda kika sha da kuma ƙarfin ciwon da ya ci jikinki.
Gaskiya.
Akwai wanda ma za su sha ɗin kuma kiga sun daɗe sun manta, sai sun ɗebi shekaru ya dawo.
Mm.
Amma saboda a sha ba a sha da mijin ba ne. Akwai wanda kuma in dai suka sha shikenan tare da mijin zaki ga shikenan. Akwai maganin sanyin wanda su wasu ma saboda ya ci su ya cinye, in sun sha ya ƙare sai sun kuma koma sun sha, sai sun kuma karɓa, su ne sun daɗe suna shan maganin suke komawa daidai.
Mm.
To shi yasa koyaushe muke fata kuma muke janyo hankalin mazan, saboda matan nan ma farai ne da su kuma ba karafuna ba ne. Kuma auren nan an san dai abu dan me ake yin sa, kuma su ma suna da buƙatar za su kawo muku, yawanci za su zo da buƙatar su, sai kuma a ringa ce musu a'a da sauransu da sauransu.
Gaskiya.
Kamar yadda maza kuke yawan kawo mana ƙorafin kuna neman matanku, suna cewa wasu sun gaji, wasu suna jin bacci, wasu suna ciki. Kun ga wannan kullun shawara da muke baku, idan har sun ki gyara ku ƙara aure, saboda mun san cutar ku suke yi.
Mm.
Ba za ku zauna da su a matsayin karafuna ko kuma hotanni abin kallo sai dai su dafa muku abinci su baku ku ci ba.
Gaskiya. Mm. Ba zai yiwu ba.
Ko?
Mm.
To shi yasa aka ce in ma an kai an yi an ki taki ɗaukar nasiha, an kai ta gun iyaye an yi mai taki, in ba ta yi maka yadda kake so ƙara aure.
Mm.
To kai kuma me za mu ce maka kai kuma idan ba za ka yi mata ba?
To.
Za mu ce ta fita ta rabu da kai ne? Ai kaga ba zai yiwu ba. Kiran dai za mu yi a gare ka, ka yi haƙuri. Idan ka san kana da waɗannan larurorin da kuke ta turowa, ku yi haƙuri. Wasiƙunku da kuke turowa akan larurorin nan da suka yi muku yawa, suka yi muku katutu a jikuna, shi yasa na ɗauki wannan maudu'in don ƙara wayar muku da kai.
Mm.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku mai da hankalinku wajen neman magani. Ka sha magani ka ba matarka ta sha. Kaka ce ka sha baka ji yadda kake so baka daure. Shi ciwon sauni inda ka san maganaɗisa haka yake, yana shiga ka ba wuya, amma fitarsa sai an yi da gaske.
Gaskiya.
Infection ɗin na zamani da ya baza ko ina. Mun riga mun sanar kuma mun riga mun faɗa. Don haka dan Allah dan Annabi a mai da hankali, a mai da hankali, a mai da hankali, a ci gaba da kula da lafiyar kai da ta iyali. Muna ba da magunguna, shi yasa nake ba da magani, nake cewa ga wani abun in faɗa in ce ayi.
Mm.
Idan na bayar ka ga maka ka ɗauka ka haɗa da kanka. Ban ce sai ka zo guri na ba. Abin da dai kawai da nake so, duk sanda na faɗi magani ka danna rikodin, kar ka kira ni ka yi min tambaya.
Mm.
In dai na ce a haɗa kaza, a haɗa kaza, da harshen Hausa nake kuma duk muna jin Hausa.
Mm.
Amma matsalar shine yau zan faɗi magani, yau in aka sa, yau idan aka faɗa aka gama program ɗin nan, gobe da safe za a ringa kira ana cewa gurin kaza ya za a yi.
A maimaita.
Mutum sama da 100 nawa za su kira ni, kuma kun ga ba ƙarfe ba ce, rai ne da ni, ya zan yi in gaya wani in kuma maimaita wani in maimaita wani in maimaita wancan. Shine kawai matsalar da nake samu ta masu cewa a maimaita musu. Waya mai toci da ita ce karamar waya, in ka danna ta tana rikodin. Akwai rediyo a jikinta.
Gaskiya.
Za ka kama tashar nan ta Aminci Rediyo mai ɗumbin albarka mita 303.9. Za ka danna, akwai gurin rikodin a jikin rediyon in ka kunna. Kana dannawa duk abin da ake yana kwafi maka a jikin wayarka.
Gaskiya.
Idan baka da babban memory zaka iya sa memory ɗinka ka saka, yana tafiya memory ɗinka.
Mm.
Duk wani abu da ya shige maka duhu an gama ka kuma tsaya ka ji a tsanake, ka maimaita ka ji zaka fahimta.
A nutse gaskiya.
Shi ne babban burinmu. A fatan za a gane jabadi idan da abin da za a ƙara mana, to sai a ƙara mana.
Shi ne dai wannan matsalar da kika faɗa, gaskiya kan al'amarin matan akwai ban tausayi.
Haka ne.
Za ki ga mace ta zo fuji'an ciwo ya ci ya cinye ta.
Kwarai.
To ta nemi taimakon nashi ma bai bata ba. Ta yi sana'a ita da shi don su sha maganin. To kuma kamar yadda kika ce din, ya ce a'a ba zai sha ba. Kin ga ba a yi adalci ba wannan.
Ba a yi
Ba a so a zauna a cikin adalci ba. Ko kuma yana da wata mata, shi yana samun biyan buƙatar ta nan, ita kuma wannan ya batta da ciwon.
Ko kaɗan.
Kin ga ba daidai ba ne.
Kwarai.
Na Allah dan Annabi, iyayenmu maza dai a daure a ɗauka a duba ka ga ko yaya dai kai Allah ya ɗora wa wannan nauyin kula da iyalin. Dama a cikin haƙoƙin auren kin ga akwai nemawa mata lafiya. Dan Allah a samu a daure. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin, kuma Allah ya ba ku ikon sauke wannan nauyi. Kuma miji ba zai ci ni ba da sha'a. Kai kanka ka ga baka kusanci iyalinka ba tsawon kwana 5 ma, bara ma ita kaɗai ce matarka, ko kuma in ɗaki ɗaki zaka ba ko matanka huɗu, wannan shiga in baka wani abu, wannan shiga, ya kamata a ce ka ji ga matarka saboda ita ma tana da buƙata. Kamar wancan karan muka ringa kira, ke ma zaki iya zuwa ki kai kanki. Zaki iya zuwa ki nuna wa mijinki buƙatar ki ko baki magantu ba. Akwai abubuwa da hanya da dama da zaka bi ka nuna mutum. To sai suka ce wasu sai su ce suna jin bacci, wasu ce ba su da lafiya, wasu ce sun da sun gaji, har suke nuna su mazajen nan babban da san kansu ba abin da suka iya, saboda buƙatar kansu idan lokacin tasu buƙatar ta zo idan su rufewa ke su kai burin su buƙatar su ta biya. Amma su in sun je da tasu ba sa sauraron su, kuma ba su yi musu yadda suke so. Wani ma cikin ɓacin rai kamar an takura masa zai nuna, ba zai sa nishaɗantuwar abin a zuciyarsa ba, balantana har ya gamsar da matar yadda yake so. Saboda shi a lokacin baya to irin wannan ai ba haka ake yi ba.
Kin ga ai Gaskiya akwai rashin
To muka yi ta faɗakarwa, muka yi ta faɗakarwa, muna sanarwa a nan gurin. Muna cewa ga hanyar da za a bi, ga yadda za a yi maza su ba mata haƙƙinsu. To yanzu mun gano mun kuma fahimta cewar wannan matsalar yawanci tana cinyewa. Akwai ciwon sanyi shine jagora, amma yanzu zan kawo muku wani ɗan tsaraba tare da wani bayani. Akwai cututtuka na jiki, su ma wannan wancan lokacin na yi bayani da suke takure ma'aurata mace ko namiji, suke ɗauke musu sha'awa da jin daɗi, suke ƙarar da ƙarfin maza idan har ba suna zuwa asibiti ba. Shi yasa ma wannan ciwukan ake cewa idan mutum ya gan shi da shi ringa zuwa asibiti yana karɓar magani yana sha. Allah ka samu dace.
Amin.
Kuma Allah ya ganar da mu baki ɗaya, kuma Allah ya wadace mu da lafiya.
Amin.
Domin magance matsalar da ke da Allah a kunna rikodin ko da wanda zai ji wani abu da yake so ya haɗa. Domin magance matsalar da ke jawo raunin al'aura da kuma kariya daga cutuka da ke haifar da hakan ta hanyar abincin da muke ci yau da gobe. Abubuwa waɗanda suke ƙara mana kuzari da ƙarfin al'aura. A wasu lokutan matsalar takan faru bisa wasu dalilai ba tare da yin magana ba. Za a iya kawar da matsalar ta hanyar abincin da ake amfani da shi yau da gobe. Wannan matsalar ta raunin al'aura takan faru da mutum ba tare da nuna masa wasu alamu ba, kwatsam sai dai ya ga ya tsinci kansa a ciki. Haka ne, kamar yadda sai mutum ya kira ya ce wai kawai ya ga gaban sa yana kankancewa, ko kuma ya ji ba shi da ƙarfi, ko baya iya nisan zango da sauransu. Ya riga ya cinye shi, ya daɗe a jikinsa, Shi yasa ake son abubuwan da za a ringa ci, irin magungunan da za a ci, abincin da za a ci, saboda basir.
A hankali a hankali bai gane ba.
Kin ga basir yana kashe maza, yana lalata musu. Cin abu mai maiko duk ana son a daina. Abin da ya kamata namiji ya ci da daddare in zai kwanta da sauransu, to duk nan ana magana a kansa. Menene raunin al'aura ga mazaje? Raunin al'aura shine yake hana mutum samun dama cikakke wajen biya ma iyalinsa buƙata, kuma yakan faru bisa wasu dalilai kamar kuntatar hanyoyin da jini ta inda yake bi zuwa al'aura, ko ciwon suga, ciwon hawan jini, ciwon zuciya, ciwon koda, da kuma canzawa wani abu a jikin ɗan adam da ake kiransa harmony. Kun ga maganar ciwon zuciya, ciwon wannan, kun ga ai cututtuka ne da kusan ake shan magani for life, har abada. In ka samu da shi hawan jini, siga, diabetes, koda, ba ma a daina shan maganin su. Zaka ga mutum yana da wannan ciwon, wani ma zai haɗa biyu ko uku a jikinsa, amma ka gan shi garau suna da yana saboda yana bin dokokin likita, yana shan magani ko yaushe, yana zuwa ganin likita akai akai kamar yadda aka umarce shi. To ba zai hana shakal auratayyarsa ba. Idan mutum yana da wannan kuma ya ji ba shi da kuzarin, to wannan kuma wata sai a kira shi sanyi, sai a zo a nemi maganin infection ɗin da tsarin ƙarfi na gargajiya a haɗa da shi.
Gaskiya ne.
Yauwa, canzawarsa a jikin mutum, hakan yake nuna jikin mutum a wani lokacin yakan ƙi karɓar magani da sauri, don haka shi ma zai iya haifar da wannan matsala. Don haka wanda ya samu matsalar al'aura mai tsanani akwai buƙatar ya samu magani ko abinci wanda zai farfaɗo masa da hormone ɗinsa, wato anabolic hormone, wanda zai Wanda zai ringa gina jikin yana farfaɗo masa da shi. Sannan a hankali ya zama ta kasancewa yana koma da take, wato sannan a hankali idan ya bi dokoki da irin magungunan da za a faɗa nan gaba, zai ringa yana yi, to za ta ringa koma inda yake tana ƙara girma. Wannan bai tsaya kaɗai ba wajen cin karɓar maganin, wajen ƙin karɓar maganin musulunci kaɗai ba, har da maganin asibiti ma mutum yana so zai iya zuwa ga likita ya gaya masa. Idan mutum ya so kuma sannan zai iya zuwa ya ga likitan ya karɓi na gargajiya na Hausan da irin namu haka da kuma na Islamic ɗin, saboda an faɗi cewar idan har misali wannan raunatakar ta samu, akwai mai ƙarfin da aka faɗa, to shine yake kashe wannan abin da ake faɗa ɗin, wannan how many ɗin. To shi kuma idan ya kashe maka wannan ɗin, yana kashewa ɗin yana wannan, to shi irin su infection ɗin nan, su ciwon sanyi, idan ya ci jikinka shine zai iya haifar maka da irin wannan da wannan abun gaba ɗaya. Akwai kuma wasu abubuwa da idan mutum yana suna haddasa masa cewar mutum zai iya jin gabansa ya canza kuma ba kuzarin. Aka ce akwai su da kuma akwai abin da yake sawa kamar yawan damuwa. Shi ma wannan mun yi magana kwanaki. Ko mace ko namiji, idan da damuwa, matsananciyar damuwa a jikin mutum, to zaka ga bashi da sha'awa, bashi da kuzari. Namiji ko ya kusanta iyalinsa zai ga ba ƙarfi, ya kasa. To wani da farko ma kaga irin wani, ka bincika me matsala ka, me yake damun ka, me ka sa a ranka, me ka fake buƙata. Na yi muku wannan bayanin kwanaki, matsanancin neman kuɗi ko kuma san a samu kuɗi, ko kuma matsanancin talauci, ko kuma ana yawan samun kuɗin da yawa, mutum yana cikin farin ciki ma na kasa kusantar iyalinsa yake yi. Haka matsananciyar damuwa. Na haka ake son duk abin da zai zo maka ka ringa yin shi, ko farin ciki ne ka yi shi sauwa sauwa, kaka sa abu ya ringa maka ƙarfi a zuciya, saboda ana cewa idan kai sa farin ciki mai yawa shi ma zai iya sa kama hawan jini. Haka ɓacin rai da sauransu. Shan giya ma yana haifar da wannan matsala, shi ma yana kashe al'aura. Yawan shan taba da wiwi, kai duka dangin wani abu mai fitar da hayaki, yana sanya raunin al'aura da kuma ƙarancin sperm haka, da kuma ƙarancin ƙwayan halittar ɗan adam da ke cikin jikin mutum. Abinci na yau da gobe wanda zai taimaka maka wajen magance matsalar na raunin al'aura ga mazaje, aka ce abin da ya kamata kenan ka ringa ci, ko kuma abin da ya kamata ka ringa haɗawa ko ka yi wanda zai sa maka ƙarfi, ko da ya mutum zai ɗan ringa, zaka ɗan ringa jin sai yana improving haka, yana growing, ko da ya yi ƙasa ne yana ɗan tashi. Aka ce zaka iya neman karas da zuma da ƙwai. Za a zuba babban cokali 2 da kuma rabin ƙwai, da kuma rabin ƙwai wanda aka dafa aka ɓare, da rabin kofi na ruwan karas, sai a haɗa waje ɗaya. Mutum zai ci gaba da yin haka har tsawon wata 1.5 domin su cikakkiyar buƙata. Aka ce zai dinga haɗawa, kun gane, da karas da zuma da rabin ƙwai da aka ɓare aka dafa, a zuba guri ɗaya shi abun a kofi, ko da rabin kofi na ruwan karas ɗin. Ruwan karas kowa ya san goga shi ake a markaɗa, a matse ruwansa, a zuba ruwa a markaɗa sai a matse ruwansa, kamar yadda ake matse ruwan kwakwa. Haka ake. Sai zanjabil da zuma, ɗanyen citta, sannan ana yin amfani da ita ta ɓangaren matsalolin na rayuwa, kuma yana da amfani a ɓangaren raunin al'aura. Don haka za a samo citta, sai a kankare ta, a yanka ƙanana, sai a tafasa a tace, sai a ɗebi cokali 2 na ruwan ɗanyen cittar, sai a haɗa da zuma cokali 2. Za a riƙa shan wannan sau 3 a rana har tsawon wata 1, shi maganin rauni
mai daɗi ma.
Kuma har su maganin zuma na da maganin sanyi, ai shine da a hikimancen da aka yi shi. Sannan dabino, hakika dabino yana ba ma jiki ƙarfi kuma yana ƙara ƙarfin al'aura ga mazaje. Za a samu busasshen dabino a yi garinsa, sai a riƙa shansa da madara shanu ko madara wanda aka yi ta da sinadarin madarar shanu ko madara kullum sau ɗaya. Zabib ko kuma in ce inibi. Inibi shi ma yana taimakawa wajen ɓangaren matsalar raunin al'aura ga maza. Za a sami kamar giram 30 na inibi, sai a zuba shi cikin ruwan ɗumi bayan an wanke ko a tafasa tare da markaɗa da madarar shanu ko madara mai kyau. Madarar ya zama yawanta ya zama giram 200, sai a tafasa har sai ƙwayoyin zabib sun kumbura, sai a ci wannan ƙwayoyin zabib ɗin, shine inibin, sannan a shanye wannan nonon ko madarar da za a sha. A yi haka sau 3 a rana. Sai kuɓewa. Kuɓewa tana daga cikin kayan abinci kwarra, don haka suka ce tana daga cikin abubuwan da ke ƙara kuzari ga mazaje. Za a samu giram 5 na ƙwayoyin kuɓewa wanda ake sha, sai a zuba ta a kofi ruwan ɗumi, sai a haɗa da wani kayan zaƙi. Bayan an haɗa ruwan kabewa da wani abin zaƙi, kamar ana nufin za a iya sa ko mazarƙwaila ko wani abu, sai a haɗa da madarar shanu ko madarar sha ko a sa zuma a ciki. Za a ci gaba da yin haka ana sha har matsalar ta kau. Sai za'afaran garinsa. Alal haƙiƙa za'afaran ya kasance abu mai matuƙar amfani musamman ɓangaren larura daban-daban, domin yana ɗaukar Kamar anti inflammatory a jikin mutum da kuma anti inflammation. Sannan yana maganin matsalar yawan damuwa, don haka suka ce yana taimakawa wajen ƙara kuzari ga maza. Za ka samo za'afaran sai ka riƙa sanyawa abinci idan za a dafa ma, amma kaɗan kaɗan ake buƙata. Sai kuma ka haɗa wani da man habbatus sauda da man zaitun ka riƙa shafawa a jikinka. Insha Allah zai taimaka maka wajen ƙara kuzari. Sai tafarnuwa, ita ma tafarnuwa tana da fa'ida mai yawa domin tana daga itatuwa masu ƙara sha'awa kuma tana ƙara ma garkuwar jiki ƙarfi, boost immunity system ko abin da ake kira acquire immunity. Don haka tana ƙara ma mazaje ƙarfi wajen jima'i. Don haka za ka iya haɗa ƙwayoyin tafarnuwa uku da madarar shanu ka sha ko madara, ko kuma a riƙa dafa ma abinci da tafarnuwa a cikinsa ko da yaushe, amma ba tare da ana cika ta ba. Ba irin ka a sata da yawa, kin san tana kama jiki da sa warin jiki da warin baki, wanda tafarnuwa ta hula zaki ji ko kusa da shi kusa da ke ya zo zaki ji ta.
Mm. Har gumi ma za ki ga tana ta gumi ma.
Eh, sai fara albasa, ita ma albasa fa'idarta ba ta da iyaka domin tana magani sosai. Za a samo fara albasa sai a yanka ta ƙanana, sai a haɗa da zuma ƙaramin cokali, sai a ɗora a wuta, sai kuma a haɗa da zuma a ɗora a wuta. Bayan an sauke za a dinga shan wannan haɗin kafin a ci komai, ba za a ci abinci ba har sai bayan awa 2 bayan an sha. Za ka iya amfani da shi sau 2 a rana insha Allah, yana taimakawa wajen ƙara ma mazaje kuzari. To maza dai yau duk abin da kuke so gashi, wallahi saboda ku kawai na tanadi wannan program ɗin, saboda matsalar ta yawa.
Gaskiya. To ai kin ga koke-koken ne yayi yawa.
Eh, sai sosai.
Su su yi, matan su yi.
Zama cikin nishaɗi da raha da rashin yawan tunane-tunane da yawan damuwa, musamman lokacin da kake kusantar iyalinka, domin yawan tunane-tunane a lokacin da kake kusantar iyalinka shi ma yana sanyawa ka kasa biya ma iyalinka buƙata, ka riƙa samun naƙasu.
Allah ya sa a dace.
Ka yi ƙoƙari ka daina shan taba ko kuma kowane nau'in shaye-shaye, domin wannan sinadarin da ake ce masa nicotine yana ba da matsala ta fuskar mazakuta.
Gaskiya.
Don haka idan kana da raunin al'aura, da zarar ka daina shan taba za ka ga a hankali ƙarfin mazakutanka yana ƙaruwa. Nasiha ta ƙarshe shine ka yi ƙoƙari akan cin abinci wanda yake ɗauke da diet da kuma vitamin A da kuma 'ya'yan itatuwa, domin rigakafi ya fi magani, in ji Bahaushe. Abin da isa saboda inda za ka ci abinci mai nauyi, ka ci abinci mai maiƙo, barin ma da daddare ka ci ka kwanta, to na tabbatar jikinka zai maka nauyi, kuma ba za ka ringa samu yana saurin digestion da wuri yana fita ba, kuma sannan ba zai ƙara maka kuzari ka sami yadda kake so ba, kuma zai ringa kwanta maka ya bi maka jiki, maiƙo ya maka yawa a jiki, barin ma mai maiƙon shine yake koma ya zama basir.
Mm. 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 Mm.
Wannan shi ma yana taka rawa. Amma ku sani babbar abin da yawanci mazan yake haifar musu da shi idan suka zo muka musu interview, za ku ji an ce akwai infection, akwai infection, ciwon sanyi. To wasu kuma bayan infection ɗin, wannan infection ɗin kuma dama ga wancan ya haɗu, wasu ma abin ragas yake musu biyu. Shi yasa idan an zo karɓa ta gurin mu, to in ka ce min kawai kai matsalar ka rashin kuzari, kai baka da sanyi, zan ce ni fa ba zan baka magani ba sai ka sha mu maganin sanyi.
Gaskiya dole mutum ya kashe shi gaba ɗaya. Mm.
Sannan kuma idan da hali ka karɓi na basir, kuma sannan ka zo ka karɓi na ƙarin ƙarfin da ƙarin kuzarin.
Mm.
Kuma ku sani duk wani inda mata suke gyaran jikinsa, abubuwan da zai ƙara musu ni'ima da kuzari da sha'awa da jin daɗi domin kyautata muku, to maza fa su ma ana buƙatar su ringa yin haka. Kawai dai abu ne na alkunya, ko ba haka ba ne, da mu an Hausa Fulani da sauransu ba a fito a ce maganin maza.
Gaskiya ne. Mm.
Amma akwai magungunan maza masu ƙara wa maza kuzari da nishaɗi, akwai zumar su, akwai tsumin su, akwai dakan su, akwai abubuwan da ya kamata su ma su ringa amfani da su domin tayar da sha'awar kansu da gamsuwar mazajen su.
Mm.
Ubangiji Allah ka ba mu dacewa gaba ɗaya.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara mana juriya da haƙurin zama da mazajenmu, ko kuma Allah ya ƙara muku kuma juriya, kuma ya ƙara muku buɗi, kuma sannan ya ba ku, ya sauko muku da zuciyarku ku gane gaskiya, ku ci gaba da neman wa kanku da iyalanku magani.
Amin. Amin.
Duk namijin da ba zai tsaya neman wa matarsa magani ko neman kansa magani ba, to gaskiya akwai matsala. Ko da aurensa ya lalace ko ya mutu, ko matarsa ta raina shi, ta daina ganin kimarsa da wannan ɗinsa da girmansa, to shi ya janyo wa kansa. Tunda zaka ga mace ba ta tanka wa miji, ko duka ta zai ba ta ɗauka ta kalle shi ba, amma sai ka ga wata ran ka faɗa ta faɗa, to ta gaji, kai ba buƙatar ka kake ɗauke mata ba, kuma ka zo ka mata bararrabi da me za ta ji.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma idan kana kula da matarka, ka mata da abin da ya kamata, kana biya mata bukatunta zahiran wa baɗinan, to zaka ga kuma ita ma Kunyar ma kai magana ta tanka maka take, ko da kuma mara daɗi ce.
Gaskiya.
Allah ya ganar da mu baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Ina ganin lokaci yayi da zaki faɗi, mun ma ɗan shiga lokacin da zaki faɗi lamba da za a turo saƙo.
Domin turo saƙo a rubuce ko kuma masu son kiran malama, za su kira 08028586967, 08028586967. Wannan namba ita za a turo saƙo a rubuce ko kuma masu son su yi magana da malama kai tsaye.
To Allah ka ba mu dacewa. Saƙo mai amfani don Allah ya tambayo masu amfani. Idan ka ji ka turo ba a karanta ba, mun ba a karanta ba, wata mun ba da amsa makamanciyarta ko kuma ba a zo kanka ba ne. Idan ka turo saƙo a sati, ba ka je shi a satin ba ko a ranar, sai wata wani satin ko satin nan sama, tunda abubuwan da yawa sai an yi ta haƙuri da mu. Yawwa.
Wannan ya ce don Allah ku karanta. Assalamu alaikum malama, ni ma abocin jin wannan shiri ne. Don Allah ki taimaka min da magani, gabana ne yake ƙanƙancewa. Kuma na yi magani kala da dama amma wallahi malama har yanzu bai daina ba. Wai an ce min na sha maganin basir, kuma na je asibiti an ce min infection ne. Gashi an kusa a sa rana aure na. Wallahi malama ina cikin wani hali, ki taimaka min. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Saƙo daga, ba sai an faɗi sunan nashi ba, shi kenan.
Haka ne. To shawarar da zan bashi shi da ya ma ce ya je asibiti sun gaya masa infection ne, to ya nemi maganin sanyin ya sha. Idan ya sha maganin sanyi, ya ce kankancewa gaba ko? To sai ya sha na ƙarin ƙarfi da girman gabar, kuma ya nemi maganin basir ɗin ya sha. Ai ba a ki ban haka baka shawarar sha maganin kaza in ka san da abin da yake damun ka makamancin sa. Haka iya zuwa asibiti a maka gwaji. Idan kuma irin ta ɓangaren na Hausa nan ne, kamar basir shi wani lokacin ko ba a faɗa a asibiti, kai in kana da shi ma ka sani. Haka laruran nan na infection, ai mutum yana kamuwa da shi ya sani. Maza ne yawanci ba sa gane ma, saboda yanda yake saurin bayyana ya nuna abu ya ringa ɓanna a jikin mata, su ba lallai ne namiji, ko da yake akwai masu ƙaiƙayin matse matsin da ƙaiƙayin gaban da sauransu. To amma irin wa'annan larurorin duk sanyi ne.
Wannan ya ce salam, ya kuke, ya ƙoƙari, muna godiya. Da ƙarfe nawa kuke shirinku a Aminci Rediyo? Ina Abuja, a intanet nake sauraro.
Okay.
Ko ba sa kuma ban san time ba. Ranar da ake yi da maimaicin shirin, thank you.
To ana yin wannan shiri ranar Litinin 11 dare a gidan rediyo Aminci mita 300.9, Aminci Rediyo kenan. Kuma maimaici ba za a ci ga ranar yi ba, idan sun ga suna da lokaci ko da damar sakawa lokacin ana saka maimaicin, amma shi ba permanent ba ne. Kuma ta intanet ɗin ma duk abin da muka zaka iya samun mu a YouTube, a channel ɗinmu ta YouTube Sirrin Mata, Sirrin Mata na Anti Baby, ko kuma za ka same mu a website ɗinmu www.sirrinmata.com. Duk mai buƙatar wannan shirye-shirye idan dai ya je sacin www.sirrinmata.com a website ɗinmu, insha Allah zai same mu.
Wannan ya ce salam malama, don Allah ki taimaka mana. Ni dai baƙo ne a Kano, don Allah ki taimaka min da maganin ƙarfin gaba. Wallahi na kusa aure ban fi wata ɗaya ba.
To maganin ƙarfin gaba, ya fara shan maganin sanyi tukunna sai ya samu na ƙarfin gaba. Ga nan mun farfaɗa.
To ga wani ya sa dai ni ne Aminu bana haihuwa. Kawai abin da ya rubuta.
To Allah ya bashi haihuwa, ya bashi rabo mai albarka mai amfani.
Wannan ya ce assalamu alaikum, mace ce malama, ni budurwa ce. Ina jin motsi a marata sannan ina da ciwon mara yayin al'ada, meye mafita? Na gode.
Yawanci infection, ciwon sanyi, wasu ma a jikinsu zai je ne musu yawo ne musu motsi. Dan haka ki sa maganin sanyi ki sha. Kuma da maganin ciwon mara ma ki iya nema ki sha, Allah ya sauke, amma sai kin fara shan na sanyi.
Wannan ya ce salam malama, ni ma abocin sauraron shirin ki ne. Da fatan Allah ya miki tukwici da aljanna ya faranta miki da farin ciki madawwami a rayuwarki, amin. Malama, matata ce ta sa ni a wani yanayi kuma wallahi a kullum a nadama nake da tunanin abin da na aikata. Amma abin takaici har yau bata sauya halinta ba, sai iya nan kawai yayi wannan.
Allah ya kyauta. Ai matarka ta saka a wani yanayi kaman baka da hankali. Ai idan ta saka kai abu mai kyau ka sani, idan ta saka mara kyau ka sani. Saboda haka idan kaga zai yi ka gyara abin da kake na saba wa Allah ne ko na yin wani ba daidai ba, za ka gyara. Na saba wa Ubangiji zaka ci gaba da istighfari. Ita kuma mu magana ce ka ba mu ita, kin ga abebai ba za mu gane me kake ba, sai dai mu ce Allah ya ganar kuma ya daidaita Kuma Allah ya sa kai ta istighfari.
A dunƙule ba?
Ni ban san me zan ci ba, da ban san ma ko menene matsalar ba.
Ba mu san me laifin ba gaskiya.
Yawwa.
Wannan ya ce salam malama, ta ce salam malama, don Allah ni budurwa ce. Kuma wallahi ina matuƙar son aure, amma duk wanda ya zo ana masa magana aure sai ya daina zuwa. Don Allah malama a taya mu da addu'a.
To lokaci ne bai yi ba. In ya zo bai zo ba, wata rabon naki uban yayin naki yana gaba. A ci gaba da addu'a, za mu taya ki insha Allah. Allah ya baki nagari.
Amin.
Adali.
Wannan ya ce salam, barka da wannan lokaci, muna godiya sosai, Allah ya ƙara malama lafiya, daga Ashir Suleiman Tudun Murtala na Aisha Baby.
To barka dai, mun gode Malam Ashiru.
Wannan ya ce salam malama Anti Baby, mun gode sosai da taimaka mana. Idan na fara jima'i sai na gaji, sai gabana ya ƙanƙance, da Allah malama a taimaka mun. Shi ma ba sai an faɗi sunan ba.
Shi ma wannan mun riga mun yi bayani, kuma ka ji bayanin matsalolin. Sai dai kawai magungunan da na faɗa yanzu da abubuwan na ce masu kankancewa gaba da rashin kuzari su yi, amma fa ka fara yin na sanyi kafin ka yi shi. Duk wani wanda zai faɗi abin da muka bayar ko zai sha maganin ƙarfi ko a wani gurin zai je ya karɓa, to ya ƙoƙari ya sha na infection, ya sha shi, sannan sai ya ɗora da wa'annan ɗin. Saboda wataƙila tana iya yiwuwa shi ne sai ka wanke mararka, ka cire cutar da ke jikinka, sannan kuma za ka ɗori maganin biyan buƙatar. Za ka ɗora da shi.
Wannan ce Allah taimaki malama. Shekara 6 da aure amma ban haihu ba, kuma kullum laulayi. Kuma idan muka je asibiti sai a ce ba ciki ba ne, kuma komai idan komai na asibiti sun duba.
Na gane. To Allah ya sauke. Kuma ina ganin akwai mata masu irin wannan ko al'ada sai kiga suna ta laulayi ko suna tofe-tofen yau. Wasu ma larura ce ta rashin lafiya, amma sai kiga kamar laulayi ne. Ana cewa ciki ne da wannan. Shawara ki sha maganin sanyi kuma ki nemi maganin haihuwa ki sha. Allah ya ba da rabo mai amfani mai albarka.
Wannan ta ce ya ce salam malama, Allah ya ƙara miki daraja da ɗaukaka. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Haƙiƙa ba ni da bakin godiya a gare ki. Wallahi domin tunda matata ta zo seminar da kika yi wata 3, na ga babban canji a gidana. Gaskiya semina ɗinki tana matuƙar taimakawa, Allah ya sa a mizani. Don Allah in za ki yi ki sanar da wuri, domin ina son na kuma turo matata da kuma 'yan uwana da matan 'yan uwana na gida, na gidan miji, duk zan sanar da su.
To mun gode. In kuma sha Allah in za a yin za a sanar.
Wannan ya ce salam anti dan Allah na yi, ta ce anti dan Allah na yi tsarin iyali ne kuma sai mamana ya zama babba ba ƙarami ba. Ya zan yi? A tashi lafiya.
To wannan ba zan iya cewa komai ba. Ba lallai ne a ce tsarin iyalin ne ya haifar mata da hakan ba. Tana da iya kawai dai larura ce ta zo ta nuna daban kuma tsarin iyalin daban. Amma shawarar da za a yi, tunda asibiti kika je kike tsarin iyali, na san ki je asibitin su ki gaya musu larurar ki, za su duba su gani. Idan ta matsalar tsarin iyali ce su gaya miki yadda za a yi. Idan kuma wata matsalar ce su tura ki gurin likitan da ya kamata ki je ki gani.
Wannan ya ce salam malama, ina miki fatan alkhairi. Matata ce kullum sai na yi da gaske take yadda na kwanta da ita. Malama kuma ba ta da kirki. Wallahi ki bani shawara, na gode.
To bata kyauta ba. Kullum kullum ai ba zai yiwu ba. Kun ga kun dai ji bayanin da muka gama yanzu kan maza, to su ma kin ga wasu suna da irin wannan matsalar.
Sosai.
Idan ta ƙi ji ta ƙi ganewa, idan da hali sai a ƙara aure. Idan kuma ta shirya ta daina, to dama mu haka muka fi so.
Gaskiya. Wannan ya ce salam malama, matata in muna kwance sai ta juya min baya, wallahi bana jin daɗi, a yi mata bayani.
Kuma dai? To ba ta kyauta, amma akwai kwanciyar da ake ta bacci da ma'aurata. Ba zai yiwu a ce wai mutum ya kwanta da ɓangare ɗaya ya jiyo gurin mai gida. Kin gane abin da nake nufi? Ka kwanta ka jiyo gurin mai gida kuma kai kana son ka juya da ɗayan, kuma wataƙila shi bacci yake. Afin fari za ki je ki kwanta ki juya, ki juyo ki kalli mai gida. Idan ya kwanta ko zai bacci, za ki iya ce masa to zan iya juya ni bacci nake ji irin wannan kafin ki juya. To daga nan kuma kina ta baccin ki juya ki juya. Kuma wani abun ma haƙuri ake da shi tunda kana da hannu. Tunda dai guri ɗaya kuke kwance, ina ganin komai ba zai gagara ba.
Wannan ya ce assalam malama, Allah ya saka miki da alkhairi. Na sha maganin ki yayi kyau sosai, na ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi, saƙo daga Yusuf Samegu.
To mun gode Malam Yusuf.
Wannan ya ce salam malama, fatan alkhairi a gare ki. Malama ni saurayi ne, gabana ya ƙanƙance gashi bana sha'awa. Kuma wallahi aure nake so na yi, malama a taimaka min, ina da menene? Ok, ina da buƙatar magani.
To kin ga wannan matsalar shigen dai duk bayanan da muka yi ne, kuma na san ka saurare mu kaji. Magani za ka iya neman a gurinmu ne, ka neme mu ta waya, in kuma dai wani gu za ka je ka nema, duk ba damuwa ba ne. Allah ya sauke ya baka lafiya.
Wannan ta ce, salam, barka da aiki, don Allah malama, wani abu ne yake fito min a gabana kafin in yi al'ada mai kauri kamar sitati, kuma gashi sai mama na ya dinga girma kafin yin al'ada. Idan kuma na gama sai ya dawo yanda yake. Don Allah a bani shawara akan haka. Allah ya maida malama gida lafiya.
To dama yawancin mata za su yi al'ada za ki ga mamansu kamar irin suna shayarwa ko kumburo ɗin nan. Kowa da yanda yake in zai yi al'ada. Wannan na ganin ba na abu ne ba ciwo yake ko kuma kika ga abin ya wuce yanda ake nufi ba, sai ki je asibiti.
Kuma kin ga ta ce
Abu mai kamar sitati da sauransu, wannan kuma ki sha maganin sanyi.
Ta ce ma in ta gama zai dawo normal.
To kin ga wannan ina ganin kawai na shi yasa hakan yake faru.
Wannan ta ce, salam, Allah ya taimake ki malama. Abin da yake damuna, idan ina jima'i da iyalina cikin minti 2 sai na kawo. Namiji ne.
To kin ga mun ba da makamanciyar ansoshin nan a baya. Mun yi bayani wayannan dalilan ne yasa muka yi wannan program ɗin na yau gaba ɗaya. Muka ɗauki wannan maudu'in da tsarabar da muka bayar duka akan wannan dalilan ne. Da fatan kuma ka ji kana biye da mu kuma za ka yi amfani da su.
Wannan ya ce, salam, tambaya ta don Allah, idan zan yi jima'i da iyalina bana iyawa, amma wani lokacin in ba iyalin a kusa da ni sai in ji ni normal. Don Allah malama, me ya shawara? Ku huta lafiya.
To dai rashin ƙarfin ne da rashin abu. Za ka ji kana son abu kuma in ka zo ba za ka iya ba. Akwai maza da yawa da suke faman haka. To kun ga kai ma irin matsalar ce. Irin saurin inzali ko ka ji ka kasa da rashin kuzari da sauransu. A sha maganin sanyi kuma a nemi sauran magunguna dai na ƙarin ƙarfi.
Wannan ya ce, salam malama, don Allah me yasa idan na yi bacci nakan yawan mafarki ina saduwa da mace, amma kuma in na tashi nakan ji gefen ciki na yana ciwo, musamman idan na tashi ina jin fitsari, kuma gabana yana ƙanƙancewa? Ki huta lafiya.
To abu biyu ne zai iya sa haka. Na farko, ko a sa son jima'in a zuciya, yawan sha'awa da kawo hakan a rai zai sa kawai abu da ka kwanta da shi a zuciyarka yawanci kana yin mafarkin shi. Idan ba wannan ba kuma sai ko jinnu. Saboda haka idan wannan abu ne, ka ringa kwanciya da alwala kuma ka rage yawan tunane-tunane ma idan kana yi. Ka ringa yin azakar kafin bacci.
Wannan ta ce, salam anti, Allah ya ƙara basira. Don Allah ni bazawara ce, zan yi aure kuma gashi sanyi yana damuna. Dan Allah ki gaya min gidanki sai na zo na same ki.
To ka neme mu a waya.
Wannan ta ce, salam anti baby, ni na haihu amma ina ji iska na fita ta gabana tun kafin na yi 40. Don Allah me ya kamata na yi? Na gode, Allah ya ƙara girma.
Amin ya rabbi.
Baki ji?
Me ta ce?
Iska wai tana fita ta gabanta.
Eh, sanyi ne yawanci yana sa ko mata da ta ɗan buɗe kaɗan. Mun shashshaba da wannan na sirrin anguriya ɗin wanda ake sa 'ya'yan auduga a wuta a tsuguna a kai. Za ta yi insha Allah, kuma ta sha maganin sanyi.
Wannan ya ce, salam, sunana Comrade Abubakar Hanga. A gaskiya wannan shiri abu ne mai kyau ga al'umman musulmi baki ɗaya. Kuma ya kamata gwamnati ta sa hannu akan wannan shiri domin a ƙara mutane ƙwarin gwiwa wajen zamantakewa aure. Ine muku fatan alkhairi.
To masha Allah, mun gode.
Wannan ya ce, salam malama, ina neman mafita, bana iya daɗewa ina saduwa da iyalina sai in yi inzali, kuma daga sauka ɗaya shi kenan. Na gode, jazakumullah.
To mun yi bayanin da a baya, dama duk shawarar da muka bana bayan shine mun dan zubo su da yawa ne don ku tabbatar cewa abin da muka faɗa haka ne, Matsalar ce ta mana yawa, ko raba rabi ba mu zubo ba.
Matsalar ce ba?
Mun dan tsatsakura ne, in mun dan faɗa ɗaya biyu sai mu wannan dan dai a san yes akwai matsalar, kuma shine dalilin da ya sa muka yi abu. muka yi maudu'i.
Wannan ya ce, salam anti baby, fatan alkhairi a gare ki, da fatan Allah ya ƙara basira da jagoranci akan taimakon da kike wa al'umma. Daga mai sauraron ki a koda yaushe, Najib Abdullahi da ke Kurna Farin Bene.
To mun gode Malam Najib.
Wannan ya ce, salam malama, ina miki fatan alkhairi. Malama, ina son aure amma wani ƙanin babana ya ƙi a yi mini, kuma wallahi malama ina gudun saɓa Ubangiji.
To magana dai da dai zuciya ba ta da ƙashi, sai ka yi haƙuri ka bi umarnin sa, wataƙila abin da ya hango ko sana'a ce babu ko wani abu. Amma in kana da sana'a kuma shekarunka sun kai kuma ka shiga duk ƙa'idodin da ka kai a baka aure, ai sai ya haƙuri ya baka kai aurenka. Ka yawaita yin istighfari, salatin annabi da hailala, ka tsarkake zuciyarka. In kana haka kaga ba wani zancen ko sha'awa ko abu da zai dame ka, kuma ka ci gaba da neman zaɓin Allah, kuma ka ci gaba da lallaɓa baban naka.
Insha Allah zai amince.
Wannan ta ce, salam anti baby, ya aiki? Ina da matsala ta buɗewar gaba, ina son magani, ya zan yi?
Sai ta samu maganin matsi ta yi amfani da shi.
Wannan ta ce, salam malama, Allah ya kare ki da ke da iyalanki da duk mai ƙaunarki. Malama, ina son gyara a gyara ni, biki na saura wata 3, watan azumin tsofaffi in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ina so ki bani shawara akan yadda zan yi na gyara jikina, don Allah ki taimaka mu.
To gyara dai na amare an faɗi yadda za a yi. Da farko za ta fara shan maganin sanyi, sai 'yan abubuwan ni'ima da sauransu. Za ta iya haɗa da kanta, ta iya nema ko ta nemi mu ko ta nemi wanda ta san za su yi mata, su yi mata duk yadda aka yi.
Wannan ya ce, salam malama, barka da yammaci, ina yi wa malama fatan alkhairi. Na Allah malama, ina zan same ki? Ina so a bani magani. Wallahi malama, gabana ne yake ƙanƙancewa, don Allah a taimaka min.
To sai ya waya, sai a yi masa kwatancen inda zai same mu.
Wannan ya ce, assalam, don Allah malama ina da tambaya, meye hukuncin namiji mai taɓawa budurwarsa hannu? Don Allah malama ki bani shawara.
Wace shawara zan baki? A yana zaki bari ya taba miki hannu, kinga kin bashi tikitin da kuma gaba zai ce zai taba ma abin da ya fi hannun. Kuma ki ma ke kanki ba ma sai ki tambaya ba, kin san wani abu ne da bai dace ba. Ke ba muharramarsa ba ce. Saboda haka ke kanki kin san wannan bai kyautu ba, bai dace ba. Kamata ya maki masa wani in yi miki ce kai ya kuma an ya kuma ma in a tsaye kuke kuna hira, ki zuciya ko a zaune a soro ko ina ne, ki shiga gida ki bar shi. Dan ki nuna ɓacin ranki. Yanda zai zo in dai son ke yake dan Allah ba yaudara ce ta kawo shi ba, zai kirawo ki, zai rarrashe ki, kuma sannan daga baya zai gyara ya daina abin da yake.
Wannan ta ce, assalamu alaikum ‘yan uwa mata masu taimakon al'ummar musulmi. Ina muku fatan alkhairi. Da farko dai sunana Aisha, ina Adamawa. Na ji bayanan magungunan ku a YouTube. A gaskiya ni budurwa ce, amma aure na ya kusa, kuma akwai abin da ya dame ni, wato toilet infection. Ya haifar min abubuwa da yawa. Na farko yana fitar min da wani farin ruwa kamar madara mai kauri ga wari. Na biyu kuma ƙaiƙayi da ƙuraje masu yin
Wari.
ɗiwa. Na uku da rashin zuwan al'ada a kan lokaci da zafin jiki. Wani lokacin ciwon kai, wani lokacin kuma ina yin fitsari yana min zafi. Ina neman taimakon ku, ku taimake ni da magani wanda zan yi aiki da shi in rabu da wannan cutar.
To dai Maryam sunanta ko? Sanyi ne mata caɓa-caɓa ya wulaƙanta ta, ya wannan ya ci ƙarfinta. Kuma ke ta zo sunanta Aisha.
Aisha.
Ya zo mata cikin sauƙi, ya ta ce YouTube ta gani. Muna da programs wajen guda nawa a YouTube ɗin nan. Idan kika shiga duk programs ɗinmu akwai, za ki iya shiga. Kin gama ne? Za ki iya shiga, idan kika shiga za ki sacin kamar yadda kika gamu ma kina bi kina jin program. Mun ba da maganin sanyi kala kala ba iyaka, sai ki zaɓi wanda ranki yake so da za ki iya yi sai ki. Muna miki fatan samun sauƙi, Allah ya sauke baki lafiya.
Wannan ta ce, salam anti ƙoƙari, ina fama salam anti ya ƙoƙari, ina fama da wata matsala ta mafitsara, in na tashi yin fitsari sai na dinga ganin zafi, sai na dinga jin zafi. Daga ƙarshe sai na yi yunƙuri kamar zan fitar da wani abu saboda zafi.
To kin ga wannan ba ma matsalar fitsarin ba ce, tunda zafi ne, yawanci infection ne ke sa wannan zafin fitsarin.
Shi ya haifar mata kan.
Eh, shi ya haifar mata da zafin fitsarin. Ina ganin maganin infection za ta samu. In ta sha ne bata daina ba sai ta je asibiti ta wannan su wannan, amma dai a fara gwada maganin infection a gani.
Gaskiya.
Eh, to alhamdulillah, ina ganin lokacin namu ma ya riga ya gabato. Da fatan kuma kun ji kiran da muka yi muku daga mazan har mata. Mata masu ƙaurace mazajen su ko su ce sun gaji, daɗi ne ya musu yawa.
Gaskiya ne.
Mata da yawa suna nema gashi nan suna ta mana ƙorafi. Maza da yawa su kuma ga larura na. Kira kin Allah ya baki lafiyayye, mara larura kuma ya zo sai ki ringa yi, to ya zai yi da ransa?
To kin ga ita
Dole tilas ya nemi mafita ko ta ɓangaren ƙarin yin aure ne. Saboda haka idan kin ƙi ji ba za ki ƙi gani ba. Ko kuma maza kuma ku tashi da Allah ku yi haƙuri, ya kamata ku yi karatun ta nutsu, ku yi ƙoƙarin sauke haƙƙuna ko kuma in ce nauyin da yake kanku na iyalinku. Ku kasance adalai masu son bin tafarki madaidaici, tafarkin aure bisa hanyar da Allah ya nuna mana kuma annabi ya ce mi ta ɓangaren adalci. Ko mata kaɗai ce sai kai adalci a kanta, ka sauke mata nauyinta. Idan larura ce ka nemi magani, idan wani abu ne ke ɗauke maka kai ko wani abu ne kai ƙoƙari ka gyara halinka.
Ka daina, domin Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Akwai haƙƙin miji akan matarsa, akwai kuma haƙƙin mata akan mijinta.
Gaskiya.
Don haka da Allah ya haƙuri mu gyara, Allah ya ganar da mu baki ɗaya. To lokaci yayi, a madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri namu, da kuma shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da kuma wanda ya sada mu da ku Adamu Murtala Ahmad, sai kuma wadda ta taimaka min Hajja Badiya Abubakar Nuhu, yadda na shirya na gabatar Umar Suleiman Sha'abi yan awaki, Anti Baby nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu. Allah ya sada mu da alkhairi.
Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
To uwar gida ki kamo Aminci Rediyon ki mita 103.9 ki murɗo 103.9 FM ki lalibe mu, to Anti Bebi na nan da ilimin da ta daɗo. Duk yanda za ki riri ta miji ya riga ya banki, shirin zai sake hanya ke dai kawai ki murɗo. Ba guru ba laya kullum sai soyayya, kyakkyawar halayya zama babu hamayya, in kika ɗauki shawarwarin sai kin tsere wa mata.
Aminci